Zangon FM, sunana Nura na kowa. Kamar dukkanin ranakun Juma'a, mun saba kasancewa tare da Malam Dr. Khidir Bashir, babban limamin masallacin Juma'a na Uhud da ke nan Na'ibawa Road Safety a nan birnin jihar Kano. A karmakallahu, a madadin masu saurare, assalamu alaikum a karo na biyu.
Ruwan Zuma TV, tashar masoya, tare da naku Nura na kowa.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan haka, yau muna so mu ɗan yi tsokaci game da wasu abubuwa na zamantakewar iyali, musamman inda ake da mace fiye da ɗaya. Wannan ba wani abu ba ne, shine mas'ala ta daidaito tsakanin iyali wanda ake cewa adalci.
Na'am.
To adalcin nan abu ne da Allah ya umarni da shi, ya nuna ma in dai ba za a same shi ba, to kawai mutum ya tsaya ƙwaya ɗayan nan, kada ma ya haura zuwa ta biyu. Ballantana a tafi uku, a tafi huɗu. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Kwa iya auren fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, ku auri abin da ya muku daɗi na daga mata. Biyu ne, uku ne, huɗu ne. Na'am, to wannan duk shari'a ta ba ku dama. Amma idan kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, to fa wahida, ku tsaya ɗaya. Kana jin in ka auro wata, za ka karkata zuwa ga ɗaya, uwar gida ce ko ita amaryar ce, to ko kuma wata ta uku ce ko ta huɗun ce, to wannan ya ce to ka tsaya ɗaya saboda matsalar da rashin adalcin zai haifar ma. To adalcin nan za mu ga malamai sun bayanin a menene ake son adalci. Me adalcin? Shine daidaito. Adalcin nan ana buƙatar sa a ba da kwana.
Na'am.
Shine ware dare, kowacce a ware mata darenta wanda zai zama nata ne wannan. Adalci a matsuguni, gurin zama, adalci a abinci, gane ko? To wasu kuma suna ƙarawa har da maganar tufa. To kowannensu akwai yanda aka ce a yi shi. Adalci idan mun ɗau na farko shine makwanci, wanda shine kwana, shine raba kwanaki a tsakaninsu. Wannan kusan shine ginshiƙi babba a cikin matsalar aure, kuma wanda yake jawo kuma matsaloli daban. Ma'anarsa shine kowacce ta zama an ware mata dare nata. Ɗaya ne, biyu ne, gwargwadon yanda kuka haɗu da kai da su kuka yarjejeniya a tsakaninku. Wanda wasu sukan raba ɗaiɗai cewa yau yana ɗakin wannan, gobe yau daren wannan ne, gobe daren wannan ne. Wani suna rabawa kwana bibbiyu, ga kwana biyu a gurin wannan, kwana biyu a gurin wannan. Ya danganta dai ga ko al'adar guri ko kuma su yanda suka tsara wa kansu lokacin da suka haɗu suka zauna suka yarjejeniyar yanda za su tafi da wannan kwanaki. To ba da daren nan wajibi ne, ma'ana dare, in daren da wunin nata ne, shine kwana. Kenan tun magariba in ya shiga yana tare da zai zama kwananta ne, kamar yadda su a yanzu a harshen zamani suke cewa wai duty.
Na'am.
Ta ce ai ni ce da duty. Ma'ana ita ce da ayyukan gida da kuma kwanan gida. To ayyukan gida wani abu ne wannan. A sa iya tsara wa junansu tare za su yi, a'a kowacce nata za ta yi, a'a wannan za ta yi wannan, wannan za ta yi wannan. Amma muhimmi a ciki shine ba da wannan kwana ɗin. Dare yayi yana gurinta, washe gari tun da dare shine farko. To haka washe gari wannan wunin da zai biyo baya shi ma nata ne har zuwa faɗuwar rana. In kuma mai kwana biyu ne, to kaga da wani daren shi ma da wuninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bi iyalinsa da yamma duk ya gaggaishe su.
Wannan ya je ya gaisa da ita a ƙofar ɗakinta ba tare da ya shafe ta ba. Wannan a ƙofar ɗakinta, an wuni lafiya, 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 har ya je wacce nan ne kwanansa, nan ne darenta yake. To sai ya shiga gurinta kuma ya zauna. To.
Wato malam, daga dare kwana ke farawa kenan.
Daga magariba.
Na'am.
Eh, dare shine farko.
Na'am.
Rana ta biyo baya.
Na'am.
Wuni ya biyo baya.
Na'am.
To shi yasa da yamma yake zagaya su.
Na'am.
Idan magariba ta doso, to wacce yake gurinta, to kuma sai ya shiga gurinta da yamma ɗin.
Na'am.
To wannan shi ne. To, ana samun matsaloli a wajen wannan kwana ɗin.
Na'am.
Wani baya ƙoƙarin ya ga ya raba kwanan yadda ya kamata. Ko kuma ya raba amma kuma ya yi wasu dabaru. Misali, wani zai raba ɗin, amma sai ya zo ya share rabin dare yana gurin hira a ɗakin wacce baya so ya dinga shiga ɗakinta a lokaci. Zai cinye rabin dare a waje gurin hira, gurin kaza. Wani kuma a'a, a cikin gidan nasa. In a cikin gidan nasa ne sai ya yi zamansa a tsakar gida. Wataƙila ya fake ma da zama da yara. Shi kenan ba za ta gan shi ba sai tsakiyar dare. Wataƙila ta sha bacci ma ta gaji. Sannan ya je shi ma sai ya ɗan lallaɓa dai ya kwanta dai washe a wayi gari dai shi kenan sai ya ɓata dare. In kuma a na ɗaya ne, shi kenan magariban nan tana yi zai faɗa ɗakinta. Sai sanda aka ga ya fito. To ka ga wasu suna wannan dabara.
Na'am.
Wani kuma ya ƙirƙiri ma wasu abubuwa daren wacce baya so ya je yana shiga gurinta. Sai ya ƙirƙiri wasu abubuwa ko ya ce ai ranar tafiya zai yi ko ai kaza. Haka dai ta kawo uzure-uzure dai saboda baya son ya bata daren.
Na'am.
Wannan yana daga matsalolin da ake samu na rashin adalci ga wasu. Abin da ake so ga mutum ya zama dai yana ɗakin. Sha'anin mu'amala wannan abu ne da malamai suka ce abu ne na yanayin nishaɗi, ma'ana yanayin kuzarin mutum, yanayin ƙarfinsa, yanayin soyayya, yanayin ita kanta matar, yanayin yadda take da karɓar mijin da kula da kanta da kula da makwancin nata. Duk wannan yana daga cikin abin da yakan haifar da nishaɗi na mu'amala. Amma dai daren lallai a bata shi.
Na'am.
Amma a ce a daidaita su kuma a wajen mu'amala, wannan wani abu ne daban. Sai dai lalle lalle ya yi yanda zai ya kamar da ita. Kada ya zama ɗaya yana bata daren kuma yana ainihin kamar da ita. Ɗaya ko sai dai in ya je kullum in ya je, ko dai ya je da uzurin bacci, ko ya je da uzurin rashin lafiya, ko ya je da uzurin ya gaji. Kullum ita a haka take, ba ta samun wani abu na kamar da ita. To wannan zai zama kuma da cutarwa. An hana kuma ainihin a cutar da su. Wala tudarruhunna. Kada a cutar da su. Don haka a ba ta kwana kuma ya kamar da ita gwargwadon hali, amma ba a ce lallai kullum kuma sai mu'amala ta shiga tsakani ba. Don haka dan mata yana da kyau su kuma su fahimci wannan. Wata za ta ce eh ai yana kaza, yana kaza da shauransu. To su kuma su za su yi ƙoƙari wajen su ga cewa wajen jan hankali, wajen gyara jiki, wajen gyara makwanci, wajen me, domin su haifar da abin da zai zama na nishaɗi ga ɗa namiji.
Na'am.
Amma shi a kan kansa lallai ya ba da wannan kwanan. In bai bayar ba to ya yi abin na rashin adalci. Adalcin da kuma shari'a za ta kama shi da shi. Har gobe kuma alƙiyama ma ya tashi da wani yanayi mara kyau. Kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man kana indahu imra'atani fa mala ila ihdahuma ja'a yawmal qiyamati wa shaqquhu ma'ilun. Duk wanda ya zama yana da mata biyu sai karkata ga ɗaya, ɗaya ko ya banzatar da ita.
Na'am.
To zai tashi ranar alƙiyama ɓangaren sa ma a shanye. Ya karkace, inda ya karkata ga ɗaya to shi ma zai tashi a shanye. Yana da janyayyen hannu, yana jan ƙafa, yana jan hannu saboda karkatar da ya yi zuwa ɗaya.
Na'am. Na'am.
To wata matsalar da takan faru a nan shine Matsalar ta wani yana da matan a gurare daban-daban.
Na'am.
Misali yana da ita Yauwa, yana da ita a garin da yake aiki, wata kuma tana garinsu.
Mazauninsu ba ɗaya ba kenan. Na'am.
Wataƙila kuma da nisan da ba zai yiwu yau kwana 2 ya taho gurin wannan, kwana 2 ya taho gurin wannan ba. Ko duk sati yana sati a gurin wannan, sati a gurin wannan, yanayin aiki ba zai ba shi ba. To a nan hanya biyu ne. Idan ɗaya ta yadda eh je sai weekend ya zo, ko kuma a'a je na yadda sai dai ƙarshen wata ni ba zan bi shi inda yake aiki ba. To wannan kaga daga gare ta ne. Amma idan so yake yi adalcin sosai, to wai zaman gurin da yake aiki wataƙila ba zai dawo ba sai ƙarshen wata. To kamata yayi idan ya tafi da wannan ta yi wata ɗaya, to wata dawo in ba zai iya haɗa su guri ɗaya ba ko kuma akwai matsala ta yara. Cewa eh akwai zuwan makarantar yara, akwai kula da yara suna da yawa a nan, makarantarsu kuma a nan garinsu take ba a can gurin da yake aiki ba. Ko kuma a'a a can gurin da yake aiki ne amma nan kaza kaza wani uzuri ya sa ɗaya dai dole ta zama a nan ɗaya a can. To sai ya dinga kasawa. Wannan ta zo ta yi wata ɗaya a gurin, in ya so ta dawo waccan kuma ta je ita ma ta yi wata ɗaya.
Na'am.
Sai dai idan ita ce ta ga a cewa ita ba babu ba za ta je ba. Sanda ya dawo a watan ne, a sati ne, kwana ɗaya zai a gurinta ita ta haƙura da wannan. Wannan kaga haƙƙinta ne ainihin ta bari. Amma idan ba haƙƙi ba bari ta ba, to lallai ya san tsarin da zai yi yanda zai kamanta wannan adalcin. Eh, ko na yawan a yawan kwanakin da shauransu.
Na'am. Idan mai yawa ne to in ma mara in ma a taƙaice ne.
yauwa. Eh, ya kamar yadda Annabi ya gaya ɗaya daga cikin matansa ne. Bayan ya yi mata kwana 3 ya ce to in kina son miki bakwai da miki bakwai shauran ma ƴan uwanki su ma ne musu bakwai bakwai.
Na'am.
To haka ne. To idan ya danganta dai ga inda suka tsara. Amma dai kada ya zama ya wofintar da ɗaya kuma ɗaya ita ce ya tare a jikinta ko ya tare a jikin wasu, wata kuma an banzatar da ita baki ɗaya. La kwanan na kirki wala ma'amalar ta kirki, to wannan zai zama da zalunci. Ma'ana dai wajibi ko da ba zai ma'amala ba zai daidaita a ma'amala ba, amma dai gwargwadon yadda zai kamar da kowacce, to wannan wajibi ne a kansa kuma haƙƙi ne nata ya bata wannan. Wannan dangane da kwana kenan.
Na'am.
Wani sa'in kuma za a iya samu dama wani zai gaya mata tun farko ya ce to ke kina da harkoki, wataƙila eh ke ma ma'aikaciya ce, za ki kina gurin aikinki, iyalina kuma ni ina tare da su. Don haka ba zan iya bin ki gurin da kike aiki ba. Don haka in za ki zaɓa a wata a sati sati za ki dinga dawowa gida, to shine kwanan da baki a ƙarshen sati. Ko kuma a sai wata wata kin dawo gida, to shine iya kwanan da zan baki don ba zan iya bin ki inda kike zuwa kina aiki ba ko inda kike yin harkoki. Kamar wanda suke suna auren ko ma'aikata ko wani abu makamancin wannan. To duk dai ya zama akwai yarjejeniya da kyakkyawar fahimta na cewa don haka inda ta yarda cewa ita a haka za a yi auren shi kenan.
Na'am.
Yayi. Dan akwai wanda zai ce to ba zan zo gurinki ba sai wata wata. Ko sai hutu sai sanda na samu hutu. Ita dai a ce dai tana da miji shine ya dame ta. Shi kenan. Ta yarda da wannan ba wani abu a ciki.
Na'am. To madalla mai sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a wannan dare kuma a cikin wannan shiri namu na soyayya ruwan zuma tare da ni Nura na kowa da kuma Malam Dr. Khidir Bashir. Za mu zo gare ku nan gaba kaɗan, amma akramakallahu idan za mu duba a tsakanin ma'aurata waye mai raba kwana?
Shi ne ai zai raba, amma idan wajen kwana nawa za a yi wannan yarjejeniya ne a tsakaninsu. Haɗuwa za a yi a tattauna.
Na'am.
To yanzu matarsa ɗaya kaga kullum yana gurinta. To yanzu ta biyu ta zo, to ku zo mu zauna. Kwana ɗaya ɗaya za a yi ko kwana biyu biyu za a yi? Lokacin da ta biyu ta zo kenan. Su zauna su tattauna. Wannan eh a'a ɗaya za a yi, a'a wannan biyu za a yi. A ƙarshe dai su ɗau matakin da zai yiwu a samu daidaito. A samu matsaya guda ɗaya. Eh kwana ɗaya ɗaya. Yau yana nan, gobe yana nan. A'a bibbiyu. A'a to ai ba zai yiwu ba. Ni ina da zuwa gurin aiki sai ƙarshen sati nake dawowa. Don haka Ya za a yi? In na dawo ne za mu yi ɗaiɗai ko kuma a'a, ke kina guri kaza, don haka ba zai yiwu kullum a raba daidai ba. Sai dai in waccan muna tare da ita a gurin aiki, ke kuma kina nan. Don haka sai ina iya kwanaki biyun nan shine wanda za ki iya samu. Ta ce ta yarda, shi kenan. A'a, bata yarda ba, to shi kenan. Wata wannan ta zo, wata wannan ta zo. Ko ƙarshen wannan sati wannan ta zo, ƙarshen ɗaya satin waccan ta je. To da haka da haka. Akwai wanda za ka ga shi yana zaune a gurin, su ne za su dinga zuwa. Yana can jihar da yake aiki ko wani gari da yake aiki misali. To dama sun tsara a junansu cewa da sati ya yi ita wannan za ta taho, tana tahowa wannan kuma za ta tafi. To shi kenan, sati sati suna zuwa ko wata wata suna zuwa. Gwargwadon inda suke aure. Don haka rabawa yarjejeniya ce tsakaninsu duka. Za su haɗu su tattauna, su samu matsaya guda ɗaya akan yadda za su tattauna, a yadda za su raba kwanakin.
To madalla. Malam, idan kuma wanda yake da mace ɗaya kuma sai Allah ya nufa ya ƙaro wata amaryar, akwai wani haƙƙi na adadin kwanaki da amarya take da shi akan uwar gida?
Eh, sosai kuwa. Eh, ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an auro mace budurwa akan uwar gida, to wannan a bata kwana 7. Idan kuma bazawara ce, to a bata kwana 3.
Na'am.
To don haka ita sai ta yi haƙuri da wannan kwanakin. Sai an gama wannan kwanakin sannan za a shiga rabo.
Na'am.
Sai an gama kwanakin sannan za a shiga rabo. Akwai kuma wata matsala ma kwanan nan wani ya zo mana da ita, cewa a can inda yake ya auri matar.
Na'am.
Suka yi wajen sati 2 zuwa 3 ma ko fiye a can. To kuma yanzu sai ya kawo ta inda uwar gida take. To wai sai ya kuma ba ta wannan kwanakin da ya kamata ya ba ta na kwana 7 ko kwana 3.
Na'am.
Muka ce to ai ta ci rabonta ai.
Na'am.
An yi wajen sati 3 da ita a can.
A can.
Ko sama ma da haka. To kuma ta zo nan ai shikenan sai a shiga rabon kwana kawai. Ai ta cinye duk, in ma mai sati ce ta cinye satin. Ballantana in mai kwana 3 ce.
Wato in dai In kuma ya sake ya kwatanta haka ya yi son zuciya
Kamar bazawara ce. To ai yaron ta ci rabonta ai. Ta cinye wajen sati 3 ma a can.
Na'am.
Kuma a zo nan a sake cewa sai a kuma yi mata wani sati na daban. Ai ta gama cin amarci.
Na'am. To malam, a tsakankanin waɗannan kwanaki idan amarya ta shigo da za a ba ta waɗannan kwanaki guda 7, za a iya amfani da wannan lokacin a yi wato wannan batu na rarraba kwanaki?
Ba wani abu.
Ko sai an cinye bakwan sannan za a zo a zauna a raba?
Ya tun sa dan a zauna a tattauna ai ba matsala ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaya kan ƙofar kowacce ma ya gaisa da ita. Kaga ashe ba wai laifi ne dan kana ɗakin wata ba za ka yi magana da wata ba, ko ba za ka gaisa da wata ba. Ko kana da wata ajiya a ɗakinta ba za ka tambaya ba. Duk wannan ba shi. Abin da aka hana ka shiga ka zauna ko ka shiga ku yi wata mu'amala ko da shafefeniya ce, ba ma sai an kai ga mu'amalar aure ba.
Na'am.
To duk wannan ba za ka yi da wacce ba kwananta ba ne. Amma dan a zauna a tattauna, dan a zauna a yi magana, wannan duk ba matsala ba ne.
Na'am.
Haka ko ana cikin wannan kwanakin da za a ba wa amarya, mai 7 ce kamar budurwa ko mai 3 ce kamar bazawara, ba laifi a zauna a tattauna tun kafin ma rabon kwanan ya zo.
Na'am.
Wannan ba wani abu ba ne.
Na'am. To mai sauraron mu, kun dai ji irin bayanan da malam ya ɗauko batu na adalci, kuma a yau gashi nan mun tsaya akan iya batu na adalci akan na kwana ko raba kwana. Adalci a tsakankanin ma'aurata ko in ce mai aure suna nan a ɓangarori daban-daban. Wataƙila insha Allahu mako mai zuwa za mu iya duba wani ɓangaren, amma tun da yau mun tsaya akan iya raba kwana, za mu so idan za a yi tambaya a yi mana tambaya a cikin wannan abin da malam ya ɗauko, ko kuma idan da ƙarin haske a ƙara mana a irin hakan.
So, so, soyayya. Soyayya. Soyayya.
To Madalla, da fatan an karɓi waɗannan saƙonni. Sannan kuma a daidai wannan lokaci, kamar yadda na ce muku, kuna tare da mu a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Sunana Nura na Kowa, inda muke tare da Malam Dr. Khidir Bashir a cikin wannan shiri kamar dukkan ranakun Juma'a. Za mu faɗi lambobin da za ku iya kiran mu domin ku yi tambaya akan wannan maudu'i da malam ya ɗauko na adalci, inda ya yi mana batu dangane da adalci ɓangaren rabe-raben kwana tsakanin mai mace fiye da ɗaya. Maza suna iya kiran mu akan 064460953 da 064460954 da 064460955 da 07017790969. Waɗannan su ne lambobin da maza ke kiran mu, yayin da mata kuma za su iya kiran mu akan 09022131931 da kuma 08126141931 sai 064460957. Ko ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na Facebook, inda kuke da damar kallon mu kai tsaye tamkar kuna kallon akwatin talabijin ɗinku, sai ku turo mana a rubuce, inda na ga tuni ga saƙonni iri daban-daban na fatan alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kabiru Dotsa, na ga saƙonka, da kuma ɗan Haru Haru Ƙofar Wambai, akwai kuma Abu wato Abba Khalid Butu-Butu da kuma wato Ahmad Aminu, sai Young Boy, akwai wato Mubarak kenan, Mubarak Tudun Murtala, ga Umar Roshan Hotoro, kai ma na ga saƙonka, muna godiya ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci kuma ba za mu manta da ainihin ɗaya daga cikin iyayenmu mata masu bibiyar wannan shiri da kuma yi mana addu'o'i na alkhairi ba, wato ina nufin Goggo A'i. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka miki da alkhairi. Hakanan kuma akwai Amir, wanda aka fi sani da Amiri Tukuntawa, da shi da sahibin nasa Zakariya Mustapha Maidile. Za mu zo gare ku a lambobin, tunda na ga a shafinmu na Facebook ɗin babu tambaya. Bari mu je gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, sunana Abba Siyasi Garin Sabo.
To Abba, muna jin ka kai tsaye.
To babu shakka na ji bayanan da malam ya ƙwarai da gaske.
Na'am.
Duba da cewar za ka ga akwai magidanta waɗanda suke da aure fiye da ɗaya, to amma za ka yi gaskiya wajen ɓangaren kwana mata ana yawan yin rigingimu a kan irin waɗannan matsaloli.
Na'am.
To babu shakka wannan nasiha da malam ya yi ta wayarwa da kai, na tabbatar insha Allah duk magidanta waɗanda suke da aure fiye da mace ɗaya, in Allah ya za su koyi da wannan darasi da malam ya yi.
Na'am.
Kuma a ƙarshe ina dukkanin masu sauraro fata alkhairi, akwai Zainab Kamis Sa'idu mata ce amma fata alkhairi.
To muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Malam Nura, barka da
To barka ka dai, amma ina ɗan jin ƙara, ko kana kusa da rediyo ne?
Kai tsaye kana magana da Nura ɗan Kanwa Kura daga ƙungiyar Idan Allah.
To Nura ɗan Kanwa, layin naka dai akwai tangarɗa, kana jin mu kai daga can?
Eh, ina jin ka sosai ma kuwa.
To kana da tambaya ne?
Wallahi ni alhamdulillah daidai gwargwado wannan maudu'i da aka ɗauko malam ya yi gaskiya, saboda yawancin mazaje za a gani da yawa, musamman idan yana ɗakin wancan, za a ga ko da ba irin wannan kwana bakwai ba, za a ga mutum ya shigo da ɗan zai ce tunda yana ɗakin wancan, sai dai ce kun ga ke je ki ɗan san masa, ba wai a'a a je a raba ba. Kaga wannan shi ma haƙƙi ne na daban. Kuma sannan za a ga mutum duk irin waɗannan kamantawa da ɗan wani abu dan kana ɗakin wata, sai ga mutum yana cewa shi ba zai yi wa wancan ba tunda ba ɗakin sa yake ba. Wanda kuma ni a tunanina wannan haƙƙi ne, ita ma tana da haƙƙinta.
Na'am.
Nura ɗan Kura ma na koma Allah ya
To madalla, mun gode Nura ɗan Kanwa. Malam kaji batu na watakila irin yadda wasu sukan, kamar da yadda ka ɗauko bayani, amma wani yakan shigo kwanar wata ya fi shigowa da kasafi haka ko wani ɗan ƙulli, amma kuma a ɗayan gurin sai a samu akasi.
To idan mun zo batun ciyarwa, adalci wajen ciyarwa, to za mu shigo da wannan. Amma kamar yadda na faɗa, wajen ciyarwa za mu yi magana me ainihin ciyarwa ɗin.
Na'am.
Sannan wannan ƙarin abubuwa da za su biyo baya, su kuma meye matsayinsu.
Na'am.
Misali idan wani abun marmari ko wani ɗan wani
Ko kyautaye ko alkhairi.
To su kuma sai mu yi maganar menene matsayinsu.
Na'am.
Za mu bambance menene na wajibi, menene kuma wanda yake na kamantawa.
Na'am. To sai a bibiye mu a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. Assalamu alaikum. Mita 93.1.
Ana tare da mu? Wa alaikum salam.
To Nura, fata alheri a gare ka.
To muna godiya sosai.
To kai sai kana magana da Sa'ad Mai Shayi daga nan unguwar Kaura Goje.
To Sa'ad, muna jin ka.
To hakika na ji batutuwan da aka tattauna, kuma babu wanda za mu ce da malam sai dai mu ce Allah saka da alheri.
Amin summa amin.
Duk da dai mu dai wannan za mu iya cewa kamar a karan farko muka shiga, kuma insha Allah daidai bakin gwargwaro zan mu kwatanta iyaka abubuwan da muka ji daga bakin malam.
Kai ma kenan matanka biyu ko uku kenan?
A'a, mata dai ɗaya ne tukunna malam.
To.
To kuma insha Allah dai muna sa ran insha Allah kamar yadda malam ya wannan ya kafa batutuwan, Allah ya za mu yi ƙoƙarin mu kwatanta adalci.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka da malam, Allah mai da malam gida lafiya.
To muna godiya sosai. Malam, akwai adalci tsakanin mai mace ɗaya, shi ma irin adalcin da zai kwatanta?
Ne adalcin da zai yi shine ajiye abu a inda ya dace.
Na'am.
Misali yanzu ɗaya ce da shi, amma shi ma ba zai dawo ba sai tsakiyar dare.
To.
Ai ka ga bai mata adalci ba. Ko kullum ya shiga dai da uzuri yake. Tana da ainihin a matsayinta na matar aure tana son mijinta kusa da ita. Wataƙila shi yana wani gefe can kullum a ce a haka, ai bai mata adalci ba.
Na'am.
Saboda akwai haƙƙin mu'amala bai bata ba. Ka gani ko? Ya zauna shi ba shi da wata magana da ita, la ta hira wala ta kaza. To shi ma ka ga ba a samu adalci. Don haka a nan adalcin na mai mace ɗaya shine duk wani haƙƙoƙi nata wanda ya kamata ya zama ya bata.
Na'am.
In bai bata ba kaga shi ma bai mata adalci ba.
To madalla. Assalamu alaikum. Ana tare da mu? Ka biyo layin mata, kai haƙuri. Mita 93.1, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma Nura da malamin, fatan alkhairi a gare ku.
To muna godiya. Da wa muke tare?
Alamin shayi da unguwar Kada iya karamar hukumar Ungogo.
To Ala, muna jin ka.
To ma Nura, kuma na ji abubuwan da malam ya tattauna. To mu dai har gobe kiran mu ga wannan shiri ga al'umma kuma gaba ɗaya. Burin mu abin da aka faɗi a ji a faɗaka kuma a dinga ayyuka da wannan abubuwan da aka faɗi. Ba jin daɗin mu ba ne mu masu saurare a ce ko da yaushe mukan jin ana kawo ƙararraki, wannan ba shi ne burin mu. Burin mu duk abin da malam ya faɗi da wanda ka faɗi ma Nura, a ce ana kwatanta wannan abu a gidajen aure da kuma masoya gabaki ɗaya. Alamin shayi, a tashi lafiya.
Muna godiya Ala. Assalamu alaikum. Da wa muke tare nan? Wa alaikum assalam.
Malam Nura, barka da dare.
Barka ka dai.
Da ya aiki?
Alhamdulillah, kin bar rediyo a kunne ko za ki kashe ko ki bar wajen?
Wallahi ba rediyo a kunne.
To muna jin ki.
To wallahi ni ma irin wannan ya samu da ni, Malam Nura.
Kamar me kenan?
Wallahi lokacin da ni aure. Ina tare da mijina kuma mu biyu ne a lokacin nan. Inda nake ba shi kulawa. Sai ranar da yake ɗaki na, wallahi Malam Nura, zan yi wanka na da wurin na gyara jikina na feshe ɗakina da turare, ba mazauni ba ne. Zan yi masa abinci na an
Na'am.
shi da daddare sai ka ji ya ce min shi ya gaji ko kuma ya ce shi menene da menene, ko ka kusanci namiji ma sai ya juya maka baya, idan ka masa magana ma dan Allah yaya haka, sai ya yi kuka ya ce wannan ni.
To Rukayya, muna jin ki kai tsaye a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma.
Na ji daɗin batutuwan da aka tattauna, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ƙoƙarin
Amin summa amin Rukayya, muna godiya sosai.
aikatawa idan hakan ta kasance a kanmu.
Amin ya rabbi. Mita 93.1, assalamu alaikum. Ana tare da mu?
Kana tare da Nura.
Nan da wa muke tare, assalamu alaikum. Bari mu dawo nan ɓangaren. Amin wa alaikum assalam.
Ma Nura da kai da malamin na barka da dare, Allah ya saka muku da alkhairi da wannan faɗakarwa da muke wa al'umma.
Amin.
Yawa malam Chairman da karamar kuma kura ƙofa a gaba.
To Malam Ciyaman, muna godiya. Bari mu duba sakonnin waɗanda suka turo mana a shafinmu na sada zumunta na Facebook, waɗanda suke kallon mu kai tsaye a Facebook Live kenan, tamkar suna kallon akwatin talabijin. Akwai wato Yahaya Abdullahi, kai ma mun ga sakonka na fatan alkhairi. Sai Baita Abubakar Dotsa, Da yake fatan alkhairi ga malam da kuma addu'ar Allah ya mai da shi gida lafiya. Akwai Mu'azzam Umar Majidaɗi Ikara da kuma saƙon Yusuf Three Father yake cewa yake ma malam fatan alkhairi da addu'ar kuma Allah ya ƙara basira. Madalla daga Fanshekara. Muna godiya sosai. Idris Muhammad Hassan da kai da Abubakar A. Umar Datti, a dukkaninku mun ga saƙonninku. Akwai saƙon Umar Nuhu Aliyu, sai kuma Kabiru Dotsa ka sake dawowa a na biyu. Muhammad Abubakar Mahonsi Wasai, kai ma na ga saƙonka na fatan alkhairi ga malam. Hakanan kuma ga baban gida Hassan Ja'in da Nuruddin M Sale Dausayi, shi yake yi mana fatan Ubangiji Allah ya biya da gidan aljanna, kuma gaskiya shiri yana faɗakarwa da mu, sai dai kuma Allah wato ya ƙara basira. Amin sama amin. Muna godiya daga can Gezawa. Akwai fatan alkhairi daga Yusuf Barau da kuma Idris Mai Madar Yan Kaba da saƙon wato Sufiyanu Mani. Muna godiya ƙwarai da gaske. Aminu Gambo, kai ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Saƙonnin suna da yawa gaskiya, bari mu ɗauka koda.
Ina ga Wato akwai ɗan wani abu da za mu ƙara a nan.
Na'am. Na'am.
Shine wani lokaci akan samu cewa ko dai saboda rashin lafiya ko saboda girma na shekaru, to sai ka ga miji kuma gashi da wata wacce take ita matashiya, na'am, tare da ita.
Na'am.
To wani lokaci sai ga ana samun rashin fahimta da ita babbar.
Na'am.
To a nan ba kamata yi a ce abin ya juye rigima kullum kullum ba. Har lokacin ga miji yana neman cewa ma ya rabu da ita saboda wasu abubuwa, musamman dai batun girma ɗin nan da shauransu. Wata kuma nan da nan ne za a ga cewa ta saki, ta nuna girma, ta abubuwa dai da shauransu irin waɗannan.
Ta ja girmanta.
Yawwa, ba jan girman ba, a'a, yanayin jikinta da yanayin abubuwa ko rashin kulawa da kai duk ya sa ta nuna girma ɗin na shekaru da shauransu. To a nan maimakon a kai ga saki, kamata ya zauna a yi wasu abubuwa na sulhu a tsakani, na yarjejeniya. Ita ta fahimta cewa yanzu wannan take tashi irin yadda take da abubuwa ba kamar ita waccan ba.
Na'am.
To maimakon a ce ba wai a rigima ta kai har a zuwa a rabu, to gara a samu maslaha a tsakani. Wannan ina nuni zuwa abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana cewa wa nimratun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan wala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair.
Na'am.
Idan mace tana tsoron bore